Alaikum mai saurare, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Jaruma Nobel TV. Idan wannan ne zuwan ki ko zuwan ka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Sai Na Ɗauki Fansa, wanda Aisha Abubakar da Riyal Nana Aisha da Maman Yar Baba suka rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin me wannan littafi na Sai Na Ɗauki Fansa ya kunsa. Sai Na Ɗauki Fansa, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Ƙauyen Nasidi ƙauye ne mai ɗauke da mutanen arziki. Ƙauye ne mai albarkar ni'ima da yawaitar kayan lambu. Duk abin da kake so in dai noma su ake yi, to ƙauyen Nasidi ba za ka rasa shi ba. Daga garuruwa ake zuwa sarin kayan lambu. Wannan ƙauye ya yi suna kuma Allah ya saka mishi albarka. Duk wani matashi da magidanci ba su zaune haka nan. Idan damuna ta zo, kowa ƙoƙari yake ya inganta shukarsa. A gaskiya suna cikin ni'ima. Ko da yaushe ka shiga wannan ƙauye za ka ji shi da sanyi ga damshin ruwa, don su a shekara sau biyu ake masa ruwa. Manyan mutane da dama a nan ne asalinsu, yawancinsu nan ne tushen arzikinsu, daga baya sai su koma birni. Hakan bai hana su shigowa akai-akai ba, don babu wanda zai shigo wannan ƙauye ya ji zai iya barin shi lokaci guda. Don yana da saurin sabo da jama'a. Aka yi sa'a mutanen ciki masu haba-haba ne ga baƙinsu da duk wani ma na cikin ƙauyen da na wajensa. Ƙauyen Nasidu ba sunansa ne na asali ba, yanzu ne da aka naɗa sabon mai gari suka maida shi haka. Dan mai garin sunansa kenan Nasidi, a da can sunansa Ni'ima. Saboda ni'imar da Allah ya yi mashi, nomar komi ƙasar tana yi, daga shinkafa, gero, masara, wake, alkama, gyaɗa. Da duk wani abu mai suna hatsi to suna nomansa. Haka ɓangaren noman rani masu noma dankalin Hausa, dankalin Turawa, lansir, latas, kabeji, kokumba, karas, albasa, sufur ɗin nan, ayaba, gwanda, kai komi da komi dai. Da kuka sani mutanen ƙauyen Nasidi suna yi, shi yasa ko da yaushe yake cike da mutane yan zuwa tsarin abubuwa, don kamar kasuwa haka zaka gan shi idan gari ya waye. Bari mu leƙa birnin Kaduna. Alhaji Mansur Maidala babban mutum ne kuma mai arzikin gaske. Ba zan iya ƙayyade muku iyakar arzikinsa ba, dan ya fi ƙarfin alƙalami na, sai dai in ɗan takaita muku shi ta yadda za ku ji daɗin imagination ɗinsa. Allah ya masa dukiya mai tarin yawa, don shi kansa ba zai iya cewa ga iyakarta ba. Babban ma'aikacin gwamnati ne kuma ɗan siyasa babba, yana riƙe da kujerar sanata na nan cikin garin Kaduna. Yana cuɗanya da mutane manya-manya masu muƙami. Alhaji Mansur Maidala ba shi da tausayi ko misƙala zarrata, ba ma kamar ga talaka ba. Dan shi in part bai ɗauki talaka a bakin komi ba, zai iya kashe ka babu abin da aka isa a yi, don ya sha kashewar ba a yi komi ba. Saboda yana da waɗanda suka ɗaure mashi gindin iskancin da taka koma waye. Yana da iyali, matansa biyu da yaransa shida cif. Amma duk cikinsu guda ɗaya Allah ya jarabce su da wani irin santa da ƙaunarta, don ko uwarta baya so haka. Ko ƙuda baya son ya taɓa mashi wannan yarinya, sai kuma aka yi sa'a yarinyar ta zama wata irin kyakkyawa ta gaske. Ku gane kyau mai sunan kyau, to haka take, babu ta inda take da wata cikas. An ce ɗan adam bai cika goma ba tara yake. To ita kam ta ko ina ta kai inda ba a tunani. Duk wani namiji mai ji da kansa wanda ya amsa sunansa mai lafiya, ba wanda basir da ciwon sanyi suka kashe masa sha'awa ba, dole idan ya kalle ta sai ya ƙara. Kamar ba kamar sauran mata take ba. Halata sai wanda ya yi da gaske idan ya haɗu da ita zai mata kallo ɗaya ya ɗauke kanta. Ita ce yarinya ta biyun ƙarshe a cikin yaransa. Hajiya Sadiya ita ce mace ta farko wadda ya aura tun yana fakirinsa, don a can ƙauyen Nasida aka ba shi aurenta, abokin babansa. Yaranta uku, biyu maza sai Halata, wanda yanzu ake kiranta da Hala. Don yi wa sunan kwaskwarima ya yi daɗin faɗa. Babban ɗansa Ishaq, mai bi masa kuma Ahmad, duk sun gama digiri ɗinsa a jami'ar University of America. Hajiya Hassana kuma sai da ya fara siyasa ya aure ta, yaranta uku duk mata. Salma, Hajara da Kairiya, suna ce mata Kairi. Suna zaman lafiya matan sosai idan ba sa yin irin wannan kishin na matan ƙauye da ake zage-zage gaban yara. Rayuwar gidan is very simple, kowa yana girmama kowa, ƙanne suna girmama yayye. Babu raini a tsakaninsu, amma akwai tsantsauran ra'ayin babansu na cewar duk yaransa mata sai sun yi digiri zai iya ba da su aure. Duk da hakan ba tsarin iyayensu mata ba ne, amma suna ta Allah ya canza masa wannan halin. Don su kansu suna fama da shi sosai, don sai bai ɗauke su a bakin komi ba, da sun yi magana sai ya ce zai sake su.
Don ya san kowace tana tsoron sakin, hakan yake samu yana rufe bakinsu idan za su yi masa tsegumi. Babu yadda Hajiya Sadiya ba ta yi fama da shi akan nuna wannan soyayyar da yake wahala saboda gudun 'yan uwanta su tsane ta, amma ya ce duk wanda ya yi wa 'yarsa ko da kallon banza ne sai ya ci uwarsa. Ko kaɗan Alhaji Mansur baya jin kunyar yin zagi irin na kaskanci a gaban kowa. Hala kaɗai ce za ta ce daɗi ga abin da za a yi ya yarda a yi, amma bayan ita babu wanda ya isa wallahi. Kai suna fama da halin ubansu, amma fa yana sakar masa kuɗi kamar hauka. Dan sai abin da kace kana so zai siya ma, in dai wajen kashe kuɗi ne baya jin zafin su. Dan ya ce ai dan su yake nema su faɗi duk abin da suke so zai musu, ko da babu kuɗin yanzu to zai nemo. Dan ya ci buri kan Hala idan ta tashi aure sai dan wane zai ba, dan ba zai ɗauki kaddararsa mai tsada ya ba wani fakiri ba wanda bai san darajar ta ba. Ya je ya dinga ɗura mata dawa da masara, dan ya ce talaka ba shi da abinci da ya wuce su. Ƙauyen Nasiri, mai garin Nasiri asalin sunan shi na Zane Sabi'u, dan yana ɗa na farko a gidansu shi yasa mahaifiyar shi take kiran shi da ɗa Nasiri. Har kowa ma ya zamana da wannan sunan yake kiran shi. Ba ma kowa ne ya san shi da sunan shi na asali ba, sai da ya ɗaya ɗaya a cikin ƙauyen. Nasiri yana da mata ɗaya mai suna Maryam, ana ce mata Mairo. Yana da 'ya'ya shida, maza uku mata uku. Na farko Lawali ya yi aure har da albarkar 'ya'ya, shi ma a cikin ƙauyen yake da zama. Ya yi boko amma bata je ko ina ba, ya bari ya koma kasuwa. Sai mai bi masa ita ce Fatima, tana aure a garin Kaduna, ita ma ba laifi, mijinta mai kuɗi ne. Shi ma ɗan asalin ƙauyen Nasiri ne, aikin gwamnati ne ya maida shi a garin Kano da zama. Ita ma Fatima tana da 'ya'ya uku, sai mai bi ma Fatima shine Aliyu Haidar. Shi bai yi aure ba, cikin karatu yake, ya gama NCE, yanzu yana gida yana taya iyayen shi aikin gona. Sai Salamatu, ita ma ta yi aure hada haihuwa, sai Mubarak, sannan Shamsiya. Ita ce karama cikin su, tana da 13 years, ita ma yanzu haka JSS2 take. Duk 'ya'yan Nasiri suna da tarbiyya da sanin ya kamata. Suna girmama na gaba da su, sai ma in ce a nono suka sha, kasancewar duk wanda ya san Nasiri da Mairo ya san suna da mutunci, kuma ya san halinsu na dattako, shi yasa a ƙauyen kowa yake girmama mai gari. Saboda adalin mai gari ne mai faɗa aji. Baya danna haƙƙin wani saboda wani, wannan kenan. Sai cikin labarin za ku ji yadda abin yake. Aliyu Haidar ɗa na uku ga mai gari Nasiri, matashin saurayi kyakkyawa ajin farko. Ɗan kimanin shekara 24, yaro kyakkyawa son kowa kin wanda ya rasa. Allah ya yi mishi ilimin addinin Islama da na boko. Aliyu Haidar ya yi primary da secondary school ɗin shi a ƙauyen su. Bayan ya gama sai ya tafi Kaduna gidan yayar shi, a can ya yi NCE ɗin shi. Bai jima da gamawa ba yanzu ya dawo gida ne yana jiran scholarship ta fito, saboda ya saka sunan shi cikin jerin masu zuwa ƙasashen waje karatu, tunda dai ya fito da result mai kyau. Dama Allah ya yi shi mai ƙoƙari, duk cikin yaran mai gari Nasiri Aliyu Haidar ya fi su kyau da ilimi. Tun yana 18 years sai sauke Alƙur'ani. Tun da ya firamare da secondary a kullum bai wuce na uku a ajin su. Sa'annin shi a ƙauyen duk sun yi aure. Amma shi har yanzu ko hirar auren ma baya yi. Saboda shi har yanzu bai taɓa yin budurwa ba. A nashi tsarin cewa yake yanzu soyayya ɓata lokaci ne, tunda dai ba aure ya tashi ba. Me ma zai kai shi fara soyayya? 'Yan mata har a birni burge shi suke, amma shi iyakar shi da su gaisuwa ne kawai. Ko a cikin ƙauyen ma akwai masu son shi, amma bai ba su damar yi mishi magana ba. Saboda ba kowa ne Aliyu yake kulawa ba. Friend ɗin shi ma ba su da yawa a ƙauyen, ko a school bai cika friend da yawa ba. Aliyu Haidar yana da faɗa amma sai an ja shi, bai da surutu, muskili ne na bugawa a jarida. Kuma ba kowa ne zai gane halin shi ba sai wanda ya zauna tare da shi. Tafe yake saman kurar shanu, ya fito daga gona yana tafe yana sauraron rediyon wayar shi, ya saka earphone a kunne saboda tunda ya dawo gida sauraron journal bai wuce shi a rediyo, tunda shi yayi nisa da birni, in ba a rediyo ba ba zai samu labari ba, musamman na makaranta. Kamar da wasa, ya ji ana sanar da cewar ana neman waɗanda suka yi jarabawa ta scholarship da kowa ya je center da ya yi exam ɗin a ranar Litinin za a tantance su. Babu abin da bakinsa yake ambata illa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Cikin ƙwarin gwiwar sai ya nufi cikin ƙauyen domin ya je gida ya ba da wannan kyakkyawan albashir ɗin, duk da bai da tabbas ɗin ya tsallake. Amma mai daidai kwanar da za ta sada shi da shiga cikin ƙauyen ya ja ya turus a dalilin ganin wasu arnan motoci da ya suna fitowa daga cikin ƙauyen. Tsayawa ya sororo yana kallon motocin, irin kalar son tantance abu ko tabbatar da abu, har sai da suka ɓace wa ganinsa tukunna ya ja kafar sai ya ci gaba da tafiya. Tun daga nan ya gane ba lafiya, don yadda ya ga mutane a tsaitsaye ga kuma ganin rashin walwala ƙarara a fuskar su ya tabbatar masa da babu lafiya. Assalamu alaikum, barka da yamma malam, ya ce da wani farin dattijo mai cikar kamala da haiba, ga kuma kwarjini da Allah ya basa. Yana ƙoƙarin shiga cikin wani gidan gida lamma.
Juyawa dattijon ya tare da yalwata fuskarsa da fara'a tare da miƙa hannunsa ya kama wani Aliyun ya ce, "A'a Gadanga, har ka dawo, sannun ku da zuwa, kaji ƙara so mu shiga ciki tare." Bai amsa gaisuwar da yake masa ba, ya kora nasa jawabin, wai duk dan Aliyu ya ɗago komai, dan shi mutum ne mai zuciya. Duk da fara'ar da ke fuskar malam ɗin bai hana Aliyun fuskar ɓacin rai a fuskar ba, amma sanin waye malam da halinsa ya sa ya shiru tare da bin umarnin malam ɗin. A tsakar gida suka iske ta saman kujera yar tsugunno tana tankaɗa garin dawa. Cikin jin daɗi ya nufi inda take zaune tare da ɗaura kansa a cinyar ta ya ce, "Barka da gida innar mu, kina lafiya?" Murmushi ta tare da aje rariyar hannunta, a shafar kansa ta yi. "Yauwa barka, alhamdulillah kusar yaƙi." Murmushi ya yi tare da sake lafiyawa a cinyarta. Malam ne ya ce, "Gadanga, yau da kanka kuma? Wannan ai sai irin su Shamsiya. Yau Gadanga ya tuno baya ne da alama." Innar ta faɗa tare da fara'a a fuskar ta. Shamsiya ce ta shigo gidan bakin ta ɗauke da sallama. Cikin sauri ta ijiye bokitin niƙa da yake hannunta ta nufi cikin ɗaki ba tare da ta ce da kowa komai ba. Bata daɗe ba ta dawo hannunta ɗauke da tabarma da kwanon shan ruwa. Shimfiɗa malam tabarma ta yi tare da kawo masa ruwa. Sannan ta gaishe da shi da kuma yayan nata. "Allah yi miki albarka ɗiyata." "Amin ya rabbi malam," ta amsa kanta a ƙasa cikin jin daɗin addu'ar malam ɗin.
Malam, baka ce Allah ya kawo mijin aure ba. A'a innar Sulawali, so yake ki sa min ya kuka da alama ko? A'a, ba kuka nake son sa ta ba malam, addu'a ce fa na yi mata. To mun ji addu'a ce kika yi mata, amma ki mata kamata yake fara daga kan ɗan nan naki ai, wanda saboda shi kike mantawa da komai. Zai yi insha Allah malam, gaba ɗayan sa addu'ar da nake yi musu kenan, afuwa malam. Sai a lokacin ta tana da abin da ta yi. Murmushi malam kawai yayi tare da share maganar ta hanyar ɗauko wata firar. Wai dandan su manta da ɓacin ransu. Shi dai yana jin su bai ce da su komai ba dan ya san ba lafiya ba. Duba daga irin yadda walwalar gidan ta rage, ba ma ta gidan ba har da mutanen garin, kuma ya san kowa tambaya babu mai faɗa masa sai mutum ɗaya, amma kuma yana ganin ba a lokacin zai tambaye sa ba. Zaune suke bayan sallar isha'i akan tabarmar kaba babba. Bayan sun gama cin abinci ne yake sanar da su albashir ɗin da ke tafa da shi. Sosai suka yi murna tare da ƙara yi masa fatan alkhairi. Sai da suka zo kwanciya sannan Aliyu ya tambaye Mubarak abin da yake faruwa, amma mai sai ya nuna bai san abin da yake tambaya akai ba. Babu yadda bai yi da Mubarak ya faɗa masa ba, amma ya ƙi ya faɗa masa, domin malam ya kwaɓe su da kar wanda ya faɗa masa saboda zuciya irin tasa. Haka ya kwanta ba dan ya so ba, amma ya ƙudurta a ransa sai ya nemo ba'asi, dan yana lura zuwan waɗannan mutanen na cikin mota biyu wannan ne na uku. Kuma duk lokacin da za su zo sai ya ga canji ga mutanen ƙauyen da na gidansu, kuma Allah bai sa ya taɓa haɗuwa da su ba, sai dai ya ga fitarsu daga ƙauyen.
Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, yayin da a ɓangaren Aliyu farin ciki ne fal a zuciyarsa, musamman ma yau da ta kasance Lahadi, wato jajibirin tafiyarsa. A gefe ɗaya kam yana nan yana bincike akan abin da yake kawo mutanen nan ƙauyen su har suke janyo ɓacin rai ga mutanen ƙauyen. Sai dai abin da bai sani ba, tun zuwan mutanen na farko malam ya roƙi mutane da kar su faɗa wa Aliyu wannan zance.
Washe gari Aliyu Haidar ya tafi birnin Kaduna cike da kewar 'yan gidansu. Kafin ya tafi sai da ya sha ta a gun iyayen shi. Sosai suka yi mishi fatan samun nasara. Allah ya sa a ce yana cikin wanda suka ci jarabawar nan, shi ma yana ta addu'a a ran shi, Allah ya sa a ce sunan shi ya fito. Haka dai suka rabu da iyayen shi cikin kewar juna, tare da Mubarak suka zo a tasha. Ko da ya zo a tashar ba su wani jima ba motarsa ta daga. Basu jima sosai a hanya ba suka sauka a birnin Kaduna. A gidan yayar shi Fatima ya sauka, yana zuwa ta tarbe shi cike da so da ƙaunar ɗan ƙanan nata. Shi ma ya ji daɗin zuwan nashi a gidan saboda kamar yana gidansu haka yayi a gidan yayar tashi. Har ɗaki sukutun yake da a ɗakin a gidan, saboda tun lokacin da ya fara jami'a a nan gidan aka ware mashi ɗakin shi a gidan.
Ko da ya zo aka buɗe mishi ɗakin shi, saboda ɗakin dama already an gyara ɗakin nashi, saboda dama an san da zuwan shi. Wanka ya haɗu da canza kayan jikin shi, saboda Allah ya yi shi mai tsafta, duk da bai wani jima a hanya ba, amma dai kayan sun yi ƙurar mota, shi yasa kawai yayi wanka ya canza. Kuma yana fitowa ya wanke kayan. Nace ikon Allah, wannan saurayi da tsafta yake sai ka ce mace. Bayan ya wanke su ya shanya su, sannan ya dawo ɗaki ya iske an kawo mishi lafiyayyen abinci tare da lemo mai sanyi. Bayan ya ci ya koshi, sannan ya kwanta ya hutar da gajiya. Bayan ya huta ya tafi ɓangaren yayar shi suka sha hirar su har zuwa lokacin sallar la'asar yayi ya tafi masallaci, ita kuma ta yi bedroom. Bayan ya fito daga masallaci ya shiga cikin gari.
A hanyar shi ta dawowa ne dai ya haɗu da motocin nan dai da ya saba gani a ƙauyen su. Sun shiga wata kwana, bai yi ƙasa a gwiwa ba shi ma ya shiga cikin kwanan. A wani tamfatsetsen gida na sun yi hon, mai gadi ya wangale musu gate suka tulla Hancin motarsa a ciki. Escort ɗinsa ne suka buɗe masa gate, fito daga cikin motar a fasace kamar wanda aka ce ga uwar shi can a yanka ta, tsabar ɓacin ran da yake tattare da shi. Ko da ya shiga cikin falo ɗin shi, ya ci karo da Hajiya Hassana tana mashi gyaran ɗaki. Ko kallon ta bai yi ba, eh bedroom yana cewa, "Dole ne in ɗauki mataki akan wancan ɗan iskan mai garin. Naga in ina yi mashi da wasa zai bani ciwon kai. Har ni zai kai kazaman hannunsa jikina ya shaƙe ni. Lalle ya ɗauko Kano babu gamo. Billahi azum sai na tashi ƙauyen gaba ɗaya in ga abin da za a yi da nake. Da ni kake zancen har yanzu. Bai san halina ba har yanzu. Bai san wane ne Mansur ba, amma ya kusa ya san ko wane ne ni." Abin da ya faru da Alhaji Mansur ba komai ba ne illa yau ma ya koma ƙauyen Nasiru wajen mai gari. Bayan sun keɓance da mai gari ne yake faɗa mishi ƙudurin shi akan yana so zai siyi rabin ƙauyen a kan farashin kuɗi mai tsadar gaske, amma Nasiru ya rufe idonsa akan shi ba da shi za a yi wannan zaluncin ba. To idan an siyar maka, su masu haƙƙin wajen su je ina? Ba zan taɓa yarda da wannan abun ba, Mansur, ka koma. Yau ma an ɗaya ce, ba zan taɓa yarda ba in har ina numfashi a cikin wannan ƙauyen. Kai tsaye kake gaya min ba za ka siyar ba? Ni fa in gaya maka bana neman abu ban samu ba. Wallahi ko ta halin yaya dole sai na samu wannan wajen, kuma haka gidanka zan haɗa. Matsiyacin tsoho da bai san arziki ba. Nan fa hayaniya ta kaure a tsakaninsu. Da kyar aka fitar da Mansur don wata irin shaka da Nasiri ya masa kaɗan ya hana shi somewa. Abin ne ya tunzuro shirinsa, in yayi dubu ya ɓaci. Mafarin shigewarsa gida kenan yana babotai. Da kallon Hajiya Hassana ta bi shi, bata ce da shi komai ba saboda inda sabo ta saba da halin mai gidan nasu. Tana iya zuwa ta yi mishi magana ya buga mata tsawa, saboda shi inda yana cikin bacin rai to fa babu mai iya yi mishi magana in ba yar lelen shahala ba. Ita ɗaya ce take tunkarar shi, yau kuma bata gidan da yanzu ta turo ta wajen baban nata. Don haka tana gama gyaran ɗakin ta ta yi gaba abinta. A ɓangaren Aliyu Haidar kuwa, da kallo ya bi gidan Alhaji Mansur yana ayyana abubuwa a ran shi. Yana cewa inda shi ne yake zuwa ƙauyen su, to fa lallai zai tsananta bincike, saboda ko shakka babu ba alkhairi ne yake kai sha ƙauyen su ba. Da wannan tunanin ya koma gida. Yana zuwa ya iske har yayar shi ta kusa gama girkin dare a lokacin yaranta Kamal. Yana zuwa ya iske har yaran shi ta kusa gama girkin dare a lokacin yaranta Kamal, Zainab da Shukura sun taso daga Islamiyya da yake ba ranar aiki bace. Dukan yaran suna zuwa school, kamar shi ke aji uku, Zainab aji ɗaya, sai Shukura da ke nursery. Da gudu suka tarbi uncle ɗinsu suna cewa, "Oyoyo uncle, oyoyo uncle." Yana cewa, "Na'am yaran uncle, kuna lafiya?" Yayi da maganar yana ɗaukar Shukura, su kuma sauran sai suka rarrake shi. Janyo hannun Zainab yayi yana cewa da su zo su yi hira saman kujera. Bayan sun zauna ne suka yi ta yi mishi surutu har suka zo bashi ciwon kai, duk da bai san hayaniya amma haka dai ya biye masu saboda yana son su sosai kamar shi ne ya haife su. Shi yasa duk abin da za su yi sai dai ya biye musu. Suna nan zaune har mijin Fatima ya shigo. Suka yi masabaha da Aliyu sannan ya wuce ciki. Shi ma Aliyu ya yi ɓangaren shi da yake magariba ta gabato. Alwala ya tafi masallaci, sai da aka yi sallar isha'i sannan ya shigo gidan. A lokacin tuna har an gyara dining. Bayan sun ci abinci an dan taba hira sai ya dawo ɓangaren shi ya kwanta. Washe gari da safe bayan ya yi break da safe ya tafi center ɗin da ya yi exam. Aiko yana zuwa ko da ya duba cikin waɗanda sunansu ya fito hada nashi, an tura shi University of America, a can zai yi masters ɗin shi. Sosai ya farin ciki. Sai aka ba shi takardu ya cika, aka ce ya dawo nan da sati 2 masu zuwa. Kwana 2 kawai ya kara a Kaduna ya koma gida ƙauyen Nasiri. Fatima ta so ya tsaya saboda kwana 2n nan da yi ba ta jin daɗi, tana fama da laulayin ciki. Shi kuma ya ce gaskiya gwara ya tafi gida ya aiko mata Shamsiya saboda yanzu ana hutun makaranta. Sai ta zauna har ta samu sauƙi. A ranar da ya je a washe gari Shamsiya ta zo tare da Lawali ya kawo ta ya koma a ranar saboda gudun turo ta ita ɗaya shi ya sa ya rako ta. Gidan Alhaji Mansur. Wata budurwa ce ke zaune saman dining tana breakfast. Yar kimanin shekara 18, budurwa ce ta bugawa a jarida. Ta ji kyau har ta gaji, sai ka ce ita ta yi kanta. Ba kowa ba ce wannan yarinyar ba face Hala. Sai ya matsa fuska take da alama akwai abin da take so aka hana ta. Mamun su ce ta fito daga ɗakinta sai faɗa take yi kamar za ta ari baki. Ina ma amfanin wannan tarbiyyar da yake maki ne in sai ka ce dolen dole sai abin da kake so za ka yi ko kuma abin da ran kake so za a yi ma. To rayuwar ta haka ce kai kaɗai ne ita ga hannu, wata rana idan babu kuma sai ka yi yaya? To wallahi Hala, saboda wannan halin zan yi mummunan saba miki, ba zan ɗauki wannan halin bakin jina gaya miki. Hajiya Hassana ce zaune min falin gidan tana karyawa zaune ƙasa. Ta ce, "Haba dai mami, ki ƙyale shi da yarsa ya yi mata abin da take so. Miye dan ta ce tana son zuwa Amerika karatu? Yanzu su Salma da Hajji me ya same su? Addu'a ce dai zaki yi ta binta da ita, amma idan kin ce ba za ta ba wallahi ɓacin rai ne zaki siyo wa kanki dan kin san halinsa." Wallahi maman suka yi riba, wai ina nufin za ta je ta lalace ba. Na yarda da Hala, amma abin da nake faɗa kan shi, duk abin da ya tambaye ta akan shi sai ya ce dole sai ta zaɓi wanda za a kashe kuɗi masu tarin yawa.
Idan ya sabar mata da kashe irin wannan kuɗin, wata rana idan babu halin yin wani abin, yaro sai ya shiga wani yanayi. Irin haka ke saka yara da yawa cikin mayuwacin hali. Maganar ki abin dubawa ce, mami. Hakika kuɗin da Daddy yake kashe mata sun yi yawa, amma kin san babu wanda ya sai ya ce dan me ko. Mu ci gaba da yi mashi addu'a, Allah ya sa ya gane gaskiya. To amin, mama ta ce. Zo ya nan diyata yar albarka, ta so cikin tafiyar ta mai ɗaukar hankali. Hakika hala yarinyar ta haɗu iyakar haɗuwa, mata ma burge su take balle maza. Zauna bai break, na san baki yi ba, rabu da mami, in dai America ce ki rinka hango kanki a can insha Allah. Amma ki mai da hankali wajen karatun ki, kin ga da sauran lokaci. Cikin voice ɗinta ta ce, mama, Daddy ya ce tare da Kairu za mu yi WAEC, wai na yi girma ga SS1, kuma ni ba na son na bar su Farha. Haka ne, ni ma ba na son ya yi miki jumping ɗin, amma kuma idan kika ce kina so, babu wanda ya sai hana shi. Abin da zaki ki ce mishi ke baki so a barki sai shekara 2 masu zuwa. Kinji? Daga kai kawai ta yi ta zauna, suka ci gaba da yin breakfast ɗinsu. Yau weekend, shi yasa duk kowansu yana gida, amma Daddy shi ko da yaushe bai zama sai can dare. So mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi.